Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa a cikin shirin ɗaurin ɓoye. Shirin da muka ce mukan tsuguna mu yi kwance-kwance na abubuwan da aka yi sa ɓoye domin an karar da al'ummar Najeriya. Sunana Muzammil Ibrahim ya kasai da zan jara gamar wannan shiri. To a yau ma a cikin wannan shiri muna tare da Honorable Amanullahi Amal Muhammad. Honorable, barka da wannan rana ta Asabar.
To Muzammil, assalamu alaikum, masu saurare assalamu alaikum.
To sai kuma lauyan nan mai zaman kansa, Barista Umar Usman Danbaito. Barista, mu ne maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
Honorable, bara mu shiga al'amuran da suka shafi ƙasa, suka shafi ko kuma ce suka damu al'ummar Najeriya.
Gaskiya ne.
Wanda shine makasudin da yake kama wannan shirin.
Gaskiya ne.
A jiya Juma'a ko kuma shekaran jiya Alhamis sai muka ji wani labari ya fita cewa gwamnatin Najeriya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta shirya tsaf, ta gama shiri, za ta sai da tashoshin da ake zuba wutar lantarki a Najeriya. Kuɗin wai idan an tara za a zuba a kasafin kuɗi na shekara ta 2023 mai kamawa.
Gaskiya ne.
Surutai sun fara yawa. Ka sai da gidanka mai banɗaki. In banɗaki ya kama kai za ka za a sai da tashoshin wutar lantarki. Kuɗin ai amfani da su wai ai kasafin kuɗi na shekara mai kama.
Gaskiya ne.
Wannan ya ka kalli wannan batu?
To Muzammil, a kullum ina faɗa maka sha'anin ƙasar nan da kuma wanda Ubangiji Allah ya ba su madafun iko suke mulkin mu a shekara 23, kullum ina faɗa maka ba abin da misali Allah zai raba mu da su sai ya mana sakayya tsakanin mu da su ta duniya misali da ta lakira. Wannan magana ɓangaren wuta, ka san ba wani tattalin arziki, kullum ina faɗa maka, da zai taku ɗaya na ci gaba babu maganar wutar lantarki. Saboda haka lokacin da Obasanjo ya zo mulki ya ɗauki tsari, na faɗa maka, na Bankin Duniya da IMF, watan shine duk abin da ka zo dukiyar ƙasarka da dukiyar ɗan ƙasa shine a sai da ita, shine tsari na privatization, tsari na free economy, tsari na liberalization, duk irin waɗannan economic terms, ko ba gane ba, duk aka kawo aka dabaibaye gwamnatin ita Obasanjo, kuma ta ɗauki wannan abu 100% ta rungume shi. Wanda aka fara bashi alhakin wannan na farko a ƙarƙashin wanda yake takarar shugaban ƙasa yanzu shine Atiku Abubakar. Na biyu a lokacin ya ɗauko yaransa shine Malam Nasiru El-Rufa'i. To su suka tattaru suka cefanar da irin waɗannan kamfanonuwa na gwamnati, kuma aka fito da wani tsari. Tsarin nan ka gane shine na co-investor. Co-investor ɗin nan shine an baka kusan mallakin baki ɗaya, zaka iya sayan kashi 60 na kamfanin. Ka san magana sai da kamfanonuwan da privatization tun lokacin baban gida aka tado da wannan abu, aka kirkiri wannan agency din TCPC a ƙarƙashin, Allah ya ji rai, Hamza Zayyad, wazirin Katsina. Amma wannan akwai semblance ko kuma akwai watin ya zan ce maka ne semblance ko ɗigo ko wane ne na kishin ƙasa. Na farko abin da suka dinga yi shine kowace jiha sai an kai mata kasanta, kowace ƙaramar hukuma sai an kai mata kasanta, sai kuma an tallata za a sayar da kamfani, jihohin nan ku saya, ka gane, sannan ƙananan hukumomi saya, sannan yan wannan jihohin su mallaka. Amma wannan tsari da Obasanjo ya je da su, ka gane ko, to ba wannan tsari ba ne. Tsari ne da abin da zan maka tam da Bahaushe yake cewa cinye du 100%, ko ba gane ba, yana daga cikin abin da ya jawo mana rashin abin yi yanzu. To da aka taho ina faɗa maka shine batun dai matsalar wutan nan, sai Obasanjo ya kirkiri kamfani wanda ake ce mishi Niger Delta Power Holding Company, wanda su aka ɗora wa alhaki su gidajen wutan nan. A lokacin da ya fito da zunzurutun kuɗi, ba naira ba, wuri na guga wuri, $16 billion, wanda har yau waɗannan kuɗaɗe ana zargi sun yi ɓatan dabo, wanda zaka san da ya tsunkuli shugaban ƙasa kwanaki, ka san shi ma sai ya tsunkule shi ya ce, "Where is the power and where is the 16 billion?"
Obasanjo ne ya taɓa Buhari?
Ya taɓa Buhari.
Sai Buhari ya ce shi kuma ina wancan kuɗin da aka ci?
Ina wannan $16 billion ɗin take and where is the power? Sannan da aka zo, na faɗa maka, duk kamfanonin da suka ɗauko su aikan nan suka gudu da kuɗaɗen nan, ka gane, waɗansu ba su ma je filin ba, waɗansu ba su share filin ba, suka gudu da kuɗaɗen nan. A lokacin da aka zo wannan ya karɓi mulki, Allah ya ji rai Umar Musa Yar'adua, sai aka ce dakata tukunna, in ka zo za ka yi bincike za ka ɓata lokaci, sake ba da waɗansu kuɗaɗe a ci gaba da waɗannan ayyukan, a tabbatar da waɗannan gidajen wutan, sannan ka koma, ko ba gane ba, ka hararo wancan 16 billion US dollars ɗin. To shine da gwamnatin tarayya da gwamnatin jihohi lokacin mu ne da mu ƙananan hukumomi muka ba da sama da dala biliyan 5. Kamar yanzu ni taron local government tana da shiya na naira miliyan 257, haka na bayar.
Lokacin kana shugaban karamar
Kwarai da gaske. I think in ban manta ba figures din, ita Kano kadai banda ƙananan hukumomi ina ji mun ba da kuɗi ya kai biliyan 20.
Kuɗi naira miliyan 20,000.
Kwarai da gaske.
Saboda wancan gidajen
Yau saboda waɗancan gidajen wutan. Gidajen wutan nan baki ɗayan su guda 10 ne. Dukkan su muna ce musu thermal stations da gas suke amfani. Kuma baki ɗayan su ba guda ɗaya a arewacin ƙasar nan.
Dan na kudu ne aka je aka Da kuɗin arewa kuma a
A kudanci aka yi su. Da kuɗin mu baki ɗaya jihohin nan guda.
Har da gashi kai kana ba da shaida cewa akwai kuɗin Tarauni.
Ni ne na bayar da hannu.
Miliyan nawa?
Miliyan 257.
Na Tarauni.
Eh, ita ce shiyar Tarauni.
Kowace ƙaramar hukuma ko ta ba da nata.
Kowace, ina faɗa maka, ai sai da muka zo da kansiloli muka yi duk abin da ka sani na due process na ka'ida, sannan aka ɗebi waɗannan kuɗi. Wanda na faɗa maka irin abin da muka dinga buri kenan, misali shugaban ƙasa lokacin da waɗannan kuɗi wanda ya gada, wanda muke ce musu na ECA, na excess crude account, a ce yayi aikin nan na Mambila, aka ɗebi kuɗin nan baki ɗaya aka ratattaka su aka fitar da su daga ƙasar nan. To yanzu da tafiya ta Tafiya yanzu shine suke cewa waɗannan gidajen wuta bari su sai da su don su financing ɗin kasafin kuɗi.
A saka kuɗi a kasafin kuɗi wanda babu kuɗin.
To ai sai an ranto, ko ba gane ba.
Sai an ranto, sai an nemo. Gwanda a sai da waɗannan a saka a kasafin kuɗi na shekara mai kama.
A cikin wannan gibi na shekara mai kamawa. To kaga na farko, waɗannan kamfanonin an ka sayar, na farko Muzammil, abin da zai faru, za su fi abin da ake cewa sun bi shanun sarki.
Shanun sarki.
Abin da za su yi kenan, saboda in ka duba a shekara 7 babu wani abin da aka sayar aka mai da makwafinsa, ba abin da aka sayar ya haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan. Yau misali da ta zo da tsari na kishin ƙasa, da tsari na san ɗan ƙasa, da kuma tsari na haɓaka tattalin arzikin ƙasar, mun yadda mun ci a grid misali ma a je a sayar ɗin. Amma waɗannan kuɗi a yau in za ka sayar da waɗannan power plants ɗin, sayan gaskiya Muzammil, biyan gaskiya, masu saurare su ji ni, ba za ka sayar da su ƙasa a yau ƙasa da $4 billion ba.
Biyan gaskiya. Wai.
Waɗannan gidajen wuta a yau nake faɗa maka, a yadda ƙarfe ya daraja a duniya.
To ai ba mu san 4 billion dollars nawa ba ne.
A yadda a misali zancen da kake ma yau kana zancen kowanne dala biliyan 1 za ta baka biliyan 450 a naira. So kaga kana zancen 1.7 trillion kake zance.
Kusan tiriliyan 2.
Kusan tiriliyan 2. To kaga misali in ƙasar da ta san kanta ne shine bari mu ɗauki kuɗin nan cancakat ɗinsa, saboda haka duk kuma wanda zai zo ya siya zai biya kuɗi ne kashi biyu Muzammil.
La haula wala
Masu aure su ji ni. Zai biya abin da muke ce dollar component, saboda dala ake gidajen wutan nan, da kuma naira component, ka gane? Saboda haka shi ma a haka zai biya. Saboda kaga kuɗin nan cancakat.
Me dala component, naira component?
Yawwa, ai lokacin da aka ba da kwangilolin, saboda komi shigo da shi kake, waɗannan transformers ɗin da turbines ɗin da injina, ai duk a dala zaka biya ba naira zaka biya ba. Amma misali in ka ɗauki civil work, misali a ce gine-ginen, ai kaga siminti a Najeriya yake, yashi a Najeriya yake, dutse a Najeriya yake. Misali ka ce wayar ko shinge da aka zagaye, misali kaga a Najeriya take, shine abin da muke cewa naira component in an zo kwangila. To kaga misali yanzu kaga ka samu kuɗin aikinka wanda ba sai ka ciwo bashi ko sisi ba, 100% wanda za ka yi aikin Mambila.
Haka ne.
Aikin Mambilan nan zai baka sama da 3000 megawatts.
Har da 50 ma.
Har da 50. Sannan na biyun su kuma power plant ɗin nan a arewacin ƙasar nan take. Na ukun ta kuma da ruwa za ta yi amfani. Kaga babu gaga da gas, yawa babu kaza, babu kaza, babu lissafi ita ma da ake na gas ɗin nan, lissafin dokin rano da matace da raye.
Bari a ce bata yi ba.
Sannan ƙarshen ƙarshe duk ƙasa mai tasowa, shi ɓangaren wuta abu ne da ya shafi abin da muke cewa national security, abu ne da ya shafi ɓangaren tsaron ƙasa. Ba ka sakarwa waɗansu ba kai wannan balagar ba ka ce a'a yau na ban muku ku je ku ta yi tasarrafi da wannan ɓangaren, because za su riƙe ka to ransom. Saboda haka yanzu kaga kullun lissafi suke, an ba su gas kaza, an yi kaza, kullun ina faɗa maka ƙarin kuɗin wutan ake babu gaira babu dalili. Saboda haka yau in suka ga dama za su ce a'a mu ba za mu ba ƙasar nan wuta ba, kuma gidajen wutar nasu ne ta zauna. Misali yanzu in ka ɗauki ci gaba irin Afirka na Kudu, har yanzu gidan wutar ta a hannunta yake, kuma suna generating over 50,000 megawatts. In ka tafi Misira, duk abin da ka sani da ɓangaren wuta, saboda abu ne da ya shafi abin da nake faɗa maka national security, a hannunta yake. In ka tafi Algeria haka, in ka tafi Ghana haka, wanda ya karambani na sai da wannan ɓangare, ka gane, sai ita Najeriya misali. Saboda haka yanzu ina faɗa maka kaga dai gazawa da discos suka yi, dole gwamnatin tarayya ta zo ta ƙare karɓa wannan ɓangare na discos, ita ma yanzu ake so a sa su a kasuwa. Sannan kar ka manta Yes, ta karɓe guda biyar.
Yanzu gwamnati ta sake karbewa?
Sannan zaka ga kwanan nan ana rigima da 'yan majalisa tsakanin su da Ministry of Power. Shi ma sun ce wannan sabon gidan wutar wanda Jonathan ya ba da kwangilarsa an kusan gama shi, first quarter na 2023 za a gama shi. Shine na Zungeru. Shi ma wanda ya gama abin da suke so, shi ma abin da ake cewa a concessioning ɗinsa, a jinginar da shi, ka gane, yau a baka shekara 25 ko 30, kaga an ƙara compromising ɗin abin da muke cewa tsaron ƙasa ka national security. To kaga inda sanin ƙasa da sanin ciwon ƙasa, wannan kuɗi cancakat halak malak sai a buɗe abin da muke cewa dedicated account, a ce wannan kuɗi an yi doka an aje su saboda me? Saboda Mambila Hydropowerworks, ai wannan da su. Amma yanzu ka sai da kayanka kuma baka yi sababbi ba. Ƙasar da take buƙata, muna buƙatar megawatts nothing less than 30,000 megawatts.
30,000.
30,000. Yanzu ka sai da waɗancan ka zuba su, an yi ci, an yi kashi, an yi fitsari. Tunda Allah ya hace Najeriya, Najeriya ba taɓa samun kuɗi ba irin shekara 23 ɗin nan, ba taɓa shiga musifa da bala'i ba irin shekara 23.
An samu kuɗi kuma an shiga masifa?
Kwarai da gaske, talaka bai taɓa wani ɗanɗana wani abu romo yau na jin daɗi ba a shekara 23 ɗin nan. Yau wane ne ya ɗauki kambun talauci? Mu ne number one. Yau duk alƙalaman da ka ɗauko Mu ne number one.
Ka ce mun sha gaban Indiya yanzu.
Duk wani alƙalma da ka ɗauko na tawaya na ƙasa da tawaya na ɗan adam, ɗan Najeriya shine number one yanzu a duniya.
Amma wani a ce duk wani abu na tawaya.
Duka to ai na ɗauko maka misali, in ka ɗauko talaucin mu ne baki ɗayansa, INBS ce ta fitar ta abin da take cewa multidimensional poverty index, ba mu ba ne muka faɗa, masana ne suka fitar, kuma a zahiri gashi.
Aka ce duk duniya Najeriya ce ta talauci ɗaya talauci.
Yawwa, ƙwarai da gaske mu ne na ɗaya. A rashin zuwa makaranta mu ne ɗaya. A wata wanda suke mutuwa wurin haihuwa mu ne ɗaya ɗaya. Amma ƴaƴanmu wanda suke mutuwa ba an haife su mu ne na ɗaya. A diabetes mu ne na ɗaya. A hawan jini mu ne na ɗaya. A ciwon zuciya mu ne na ɗaya. Yanzu wannan duk alƙalma ne da WHO suka fitar, babu ƙarya a ciki, ina faɗa maka Muzammil. To duk waɗannan abubuwa yanzu ka zo ka ce a'a wannan national asset zaka sayar. To abin da nake cewa yanzu in aka sayar, ai sayan gaskiya biyan gaskiya, sai a zo a yi lissafi. Ai ba kamata a sa a kasa kuɗi da ƙasa ba, kamata.
A ba kowace karamar hukuma kasanta.
Tunda ƙananan hukumomin Najeriya ne suka haɗa.
Of course mana. Yes, saboda haka a ba kowace jiha, ka gane, kuɗaɗenta, a ba kowace karamar hukuma. Yanzu kuma na faɗa maka, in sayan gaskiya ne biyan gaskiya, wannan kuɗin Tarauni a yau, a darajar yau, ya kai naira biliyan 1.
Tunda na wancan lokacin ne.
Na wancan lokacin kenan.
Kusan yau shekara an kusa 20 watakila ko?
To tun lokacin Yar'adua, ka san shekarun ba wuya.
To, sha kaza, 15, sha bakwai.
Yawwa, in ka ɗauki 2008 zuwa yanzu nawa?
An tafi 15.
Saboda haka ka ɗauke ta ma 1 billion, kaga ya kamata a ce an ba wa ƙaramar hukuma ta 1 billion misali.
Da kowace karamar hukuma ta ba da kuɗi a duk Najeriya.
Of course, duk Najeriya 777 local governments.
To, honorable, kana cewa wannan gidajen wutan da gwamnatin Najeriya take so za ta sayar gidajen wuta ba nata ba ne?
Eh, ba nata ba ne kadai, tana da nata share, ka gane? Su kuma jihohi suna da nasu, ƙananan hukumomi suna da nasu. Saboda haka na faɗa maka kullum, musamman mu mutanen arewa ba mu san kanmu ba. Ga barista, ina challenging din barista, ko ba gane ba?
Na'am.
Duk lokacin da aka tabbatar za a sai da wannan, za mu jagora, zan shigar da ƙara akan ni ɓangaren ƙaramar hukumar Tarauni, ina son a bata kuɗin ta yawwa.
Kai da kai sanin aka ba da wannan kuɗin.
Ai honorable, a zargin da mai girma shugaban ƙasa ike yi cewa hatta a budget ɗin kuɗi na hannun ciyamomi ya biyo ta a account ɗin gwamnoni, al misali miliyan 50, kasan haka ice in za a ba wa local gamman miliyan 100 sai a ba su 50, a rubuce a ba wa ciyaman ya karɓi 100
Na'am. Gurin gwamnati.
Na'am.
isa hannu. Zargin da shugaban ƙasa iya gwamnoni suna yi.
Na'am, ina
To yanzu da irin wannan zargin shugaban ƙasar a ƙasa, in ma aka ba wa Tarauni kuɗin ko kuma ragowar local government, in dai wannan zargin da shugaban ƙasa yake gaskiya ne,
ai baka sani ba.
Kuɗin ba za su tsira ba.
Ba a'a, barin faɗa barista.
ai ba tsira za su yi ba.
Eh, na'am.
Barin faɗa maka yanzu misali ba wata, in ka ɗauki Nasarawa nata yafi nawa. In ka ɗauki Dala nata shi yafi nawa.
Kai iya naka wanda ka sani ma kake abu.
Yanzu misali, yanzu barista ina faɗa maka, yanzu imagine, yanzu misali ka ɗauki flat rate ma 44 billion a yau ke dan a kuɗin yau sun shigo wa Kano. Ai local governments 44 ma ba za su, ni kaɗai na faɗa maka zan iya shigar da ƙara da ni da ka on behalf of 44 local government, ya zama na an samu dedicated account, mu ga a yau me za a yi da waɗannan kuɗi don a haɓaka tattalin arzikin Kano da ƙananan hukumomi. Misali bari faɗa maka, za ka iya ɗauka.
Honorable, duk gwamnonin nan an ba su kuɗin Paris Club bail out, amma baka
A'a, ba magana, a'a, to ai yanzu
A ai ba wai yana nufin a ba gwamnoni ba shi.
a ƙasa ba za ka ga kuɗin ba.
wannan ina faɗa maka ga
Ai in aka ba local government ta hannun gwamna zai biyo.
a'a, bari, a'a, ka gane difference din.
Na'am.
Wancan kuɗaɗe da suke zuwa kuɗaɗe ne na federation. Wannan kuma kuɗi ne, wannan kuɗi na ne na zuba hannun jari.
Haƙoƙi ne wancan.
Kuma yanzu aka so aka sayar da wannan wuri, ya kamata in ce na a damun da kuɗi na.
A dama da kuɗinka.
Ka gane wannan kuɗaɗe na faɗa maka za mu shiga, za mu fita.
A wannan gaban ne shi kuma barista yake cewa in an dawo local government din ba su da yanci su kuma.
A'a, ai ba maganar local ka gane ba maganar local government.
Kuma honorable, wani abu ni wani abu ma kuma da za ka yabi a wancan lokacin,
Na'am.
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 a ce har local government tana da ƙarfin jari da za ta iya
Wallahi
Miliyan 200.
ɗaukan miliyan ɗari biyu ta bayar. A yanzu kuma duk Kano, kai duk Najeriya, ni ina challenging din zai wahala a samu local government din da za ta iya fito da naira miliyan 50 ta investing din wani abu a hannunta.
257. To ƙwarai da gaske. To yanzu bari ina faɗa maka yanzu.
Eh, ba za su iya ba.
Tare da cewa kuɗin yanzu ya fi na wancan lokacin yawa
Yanzu bari in faɗa maka barista,
Na'am.
da ake ba su.
Na'am.
ina so in baka wani example ne wata gaba. Yanzu banki aka sayar su kutum. Skye Bank wanda ya koma Polaris Bank, abinda aka sayar da shi naira biliyan 50.
Na'am.
Abinda CBN ta sinkin ta zuba kuɗi 1.3 trillion.
Ta zuba kuɗi.
Misali aka ce wannan misali wa investor din shi ma ya biya bashin a shekara 25.
Tiriliyan 1 da biliyan wai.
Misali ina baka example ne yadda za mu ta biliyan 50.
Kuma shi ma biliyan 50.
Yanzu misali kuɗin nan suka zo su a dunkule, misali nake faɗa maka. Yanzu misali ba wata al'umma da za ta taku ɗaya tak na arziki a duniya ba ta da banki. Kaga misali nake faɗa maka, a yau Kano State ko kuma local government ɗin Kano za su iya yin banki. Misali nake faɗa maka, in waɗannan kuɗi suka dawo musu, misali nake faɗa maka, kuma Allah ya ba mu rai da lafiya. Barista, wannan field ɗinku ne, ka gane, ku kuka san yadda ake tsara, ku kusan yadda ake shigar da ƙarar na misali dan ba za mu bar wannan.
Amma honorable
To wato ni honorable abin da kullum nake son in faɗa.
eh,
Ai rashin gaskiyar da ake yi akan local government, a ci kuɗin talakawa na local government ba bisa ka'ida ba, shine wani abu da aka kirkiro na joint project. Wai gwamnatin jiha ha kawai wayan a ci, a'a
A'a, joint, a'a, ba project ba ne. Na farko akwai joint account ne.
joint account.
A'a, ba joint account ba, ai yanzu daga baya ana joint account, ai ta haka aka koma wayan a ci an kori kare da dingin dinya.
Eh, sannan ai yake tafi, sannan ya tafi joint project din ai.
Gwamna sai ice zai yi aiki tare da local government, ya haɗe da kuɗin local government da kuma kuɗin state, ice zai yi aiki, sai ka rasa inda rabon local government
Subhanallah.
To ai shine nake faɗa maka yanzu waɗannan abubuwa barista da zaka gane abu ne ka gane a zahiri ba a baɗini ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Ko ba gane ba yadda ƙungiyoyi suke tsayawa na kudu su fighting wannan abu, mu ma in dai an buga waɗannan kamfanoni ƙararrawa an kuma sai da su an karɓi kuɗin, to insha Allahu ai zaka ba mu abin da ake cewa, me kuke cewa, free bono ko me kuke cewa abin da ne pro bono, pro bono kuke faɗa, to sai ka mana pro bono.
Pro bonus.
Wannan gudunmuwar da zaka ba wa jihar Kano kenan da al'ummar jihar Kano.
Amma honorable, ɗazu kai magana cewa bankin ƙasa ya saka kuɗi tiriliyan 1 da wani abu.
Kwarai da gaske.
Amma an sai da shi biliyan 50.
Kuma bankin kuma bankin na faɗa maka ya koma na ƙasa.
Kuma shi ma bashi.
A'a, wai ya biya biliyan 50 wanda aka ce ya siya.
Tiriliyan 1 ka ce.
Kuma abin da zai baka mamaki, ga EFCC nan kullum ina bata aiki, ga wani sabon aiki.
Eh.
A ce kamfani a wata 6, ka gane, ya zo a ina zo mu kuɗin suwa ne ya samo biliyan 50 ya saya wancan bankin. Misali kenan, ka A gane, kuma CBN ta saka 1 over 1 trillion, kuma ta ce wai ta ba wannan kamfani tunda ya koma kamfani.
A biliyan 50.
Ya, a'a, ta bashi na 1.3 trillion.
Bashi.
Bashi kuma ya biya a shekara 25.
A shekara 20.
Shine nake faɗa maka, duk duniya ka tsaya ka saurare a bashin Najeriya. Duk inda ka je ka ciwo bashi, bankunan nan abin da za su baka shekara 3 kawai. Ko ka biya ko ka kashi kashin ka a hannu. Sannan ina ƙara faɗa, EFCC, Titan Trust Bank, su kuma wanda suka sai Union Bank, su ma branch biyu ne da su, su wane ne behind? Daga ina aka samu kuɗin misali aka sai da Union Bank? Wannan is another story for another day. Mu ƙarasa magana
A to akan wannan, baka ganin waɗannan tashoshin wutar kar a zuwa irin wannan sayarwar, a sayarwa da wasu bashi, a ce kai ma shekara kaza ka biya?
Wannan ruwansu ne, amma mu da faɗa maka ga barista, ka gane, single handedly, in Allah ya ba mu rai da lafiya, ina faɗa maka sai mun ga abin da ya ture buzu ne dai.
To Allah ya kai mu. Barista, sai ka shirya, aiki yana gaban ka. A honorable Amana zai shigar da ƙara akan wancan kuɗi da ya sa hannu na Tarauni miliyan 250 aka haɗa wayancan tashoshin gidan wutar, amma kuma gwamnatin tarayya ta ce za ta sai da su yanzu. Damuwar honorable, kuɗin za su dawo Tarauni da sauran local government na Kano ko kuwa? Mai sauraro, za mu leƙa sashin mu na talla. Idan mun leƙa sashin mu na talla, za mu da shirin mai ɗora.
Mu ɗau aniya ta gyara.
Mu gyara shirin mu yafi.
Mu zaɓi wani da in ya ci ba zai mance gida ba.
Lokacin da muke jira ya zo domin sanya ƙwarya a gurbinta.
Ina dandazon al'ummar ƙaramar hukumar Kabo gaba ɗaya kwata. Kabazon Traders Association
na kira ga ɗaukacin al'umma da mu tsaya tsayuwan gawan jaki a zaɓe mai zuwa domin tabbatar da shugabanni na gari a ƙaramar hukumar Kabo, tun daga an takarar majalisar jiha, tarayya da na dattijai, wato Kano ta Arewa, wanda su ci gaba da dumbulamar dumbutsan ayyukan shirin Mahadi Kature wanda suke kai su koma wani ɓangaren kuma mu yi sabbin zubi.
Mu tabbatar mun zaɓi gwamna wanda zai kawo mana ci gaba da kishin al'umma.
Kula da lafiya, ilimi, titina, ci gaba da haɓaka kasuwanci a jihar Kano. Tabbas, dole ne mu zaɓi ɗan takarar shugaban ƙasa mai kishin al'umma.
Wannan saƙo ne daga Kabazon Traders Association masu rajin tabbatar da mulki na gari.
To barkanmu da dawowa daga sashin mu na tallace-tallace. Barista, ya ka kalli wannan mataki na gwamnatin tarayya cewa waɗannan tashoshi na wutar lantarki na Najeriya, gwamnatin Najeriya za ta sayar da su, ta saka kuɗin a kasafin kuɗi? Ka sai da ɗaki da gida, ka tafi siyo abinci.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kathira. Wato ni a fahimta ta, a wannan yunkuri na sai da waɗannan power stations, to wani jibgegen abun kunya ne da babu a taɓa yin sa a Najeriya.
Ba ma taɓa yin sa ba kai a gurinka.
Ni a fahimta ta kenan, saboda idan ka tsaya kai la'akari, babban abin da kullum muke kuka ya nukurkusa tattalin arzikin Najeriya shine masa'uliyar wutar lantarki. Wanda komai da ka sani a duk duniya yanzu inda aka samu ci gaba, in ba ka da viability of wutar lantarki, wutar lantarki mai ƙarfi, mai tsayayya da za ta ɗauki masana'antu, ta ɗauki komai gudawarsa na rayuwa, to wannan al'ummar ta ɗauki hanyar fadawa cikin ƙungurmin talauci, wanda matsalar wutar lantarkin nan shi ya janyo za ka dinga gani multinational companies a Najeriya suka dinga yin hijira suna komawa Ghana.
Tsayayya,
Ka fuskanta ko? Wasu kamfaninnikan daga ƙasashen waje waɗanda suke zuwa su zuba hannun jari a Najeriya domin mutane su samu aiki suka koma suka je suka kafa a bari mu baka misali, kamar atamfa Ingila da ake zuwa da Ingila a siyo ta, sai kamfanin yayi moving ya dawo Ghana ya kafa factory ɗinsa a nan, a nan ake saka atamfa ya Ingila. Ka fuskanta ko? Wanda Najeriya a matsayin ƙasa uwa maba da mama a Afirka, duk waɗannan abubuwan Najeriya ya kamata su zo su abin nan. To ni moral ground da wannan gwamnatin ta rasa, ka fuskanta ko, wanda nake ganin shine abun kunyar wannan gwamnatin, ta daɗe tana gaya wa 'yan Najeriya cewa gashi can ana gina power station a Taraba State, A Mambila, wanda daga baya yau da gobe ta tabbatar wannan maganar da ake faɗa ba gaskiya ba ne, zancen kangen kurege ne, wanda talakan Najeriya kamar kansa aka sa masa a buhu aka yaudare shi, aka nuna mar ga abin da za a yi ma na aiki, wanda kuma a zahiri wannan abin ya zamanto ba gaskiya ba ce ba.
Mambila.
Sannan idan ka tsaya kai la'akari ta nan ɓangaren wutar lantarki, za ka ce wannan gwamnatin mai ci ƙoƙarin ta ƙara haɓaka shi wannan abin nan ɗin da ya shafi harkar wutar lantarki, za ka ce ta yi.
Failing woefully, ta gane ko? A kamar inda honorable ya faɗa.
Na'am.
A waɗannan kamfaninnika da ita gwamnati ta yi yunkurin siyarwa, waɗanda asali mallakar kamfanin da ake kiransa Niger Delta
Niger Delta Power Holding Company.
Ya Niger Delta Power Company da ike da kamfaninnika plants at least guda biyar, ka gane ko?
Tashoshi biyar.
Eh, akwai wanda yake Benin Generation Company Limited, ka gane ko, wanda yake a Edo State.
Ai, tashi 10, tashoshi 10
Akwai Calabar Generation Company Limited, ka gane ko, wanda yake a Cross River. Akwai Geregu Generation Company Limited da yake Kogi State. Sannan akwai Olorun Songo, ka gane ko, Generation Company Limited da yake Ogun State. Sannan akwai Omotosho wanda shi kuma yake Ondo. To waɗannan su za a siyar.
A siyar.
Kuma abin da nake son in tabbatar ma, wannan kamfaninnikan da za a siyar mallakar federal government ne da jihohi.
Da ƙananan hukumomi.
Wato a mallakar da ƙananan hukumomi, amma a mallakar kamar jihohi sun subsuming ɗin local government ne. Kamar kamar sun haɗiye local government ne.
Wato sun danna haƙƙin ƙananan hukumomi. Na gane.
To idan ka tsaya kai la'akari, jarin da ike ciki, jihohi suna da kashi 53 cikin 100.
Sun fi gwamnatin tarayya ma.
Gwamnatin tarayya suna da 47 cikin 100. To wannan yunkurin da federal government ta yi, saboda haka
Barista, ina sake ina gargaɗin ka, ina ka yara magana ka da ƙananan hukumomi.
A ya faɗa shi ma.
Abin da nake nufi.
Shi ya ce jihohi ne suka danna ƙananan hukumomi.
Kamar sun yi subsuming ɗin sun subsuming ɗin local government.
Ko me suka yi, ƙananan hukumomi su ma suna da abin nan.
Suna da kasansu.
Suna da kasansu.
Dan ga shaida ka bayar da kuɗin miliyan 200 na Tarauni da 50.
Eh, honorable, abin da nake cewa, ka gane ko, a alƙalman mallakar, to mallakar local government, kamar jihohi sun subsuming ɗin wannan mallakar, sun haɗe cewa da su da local government ɗin, sai aka yi musu lamba ɗaya cewa jihohi sun mallaki 53 cikin 100, federal government ta mallaki 47 cikin 100. To wannan maganar da federal government ta motsa, saboda haka sai su ƙungiyar gwamnonin Najeriya a ƙarƙashin gwamna Waziri Tambuwal ta yunkuro cewa za ta kai federal government ƙara kotu domin a dakatar da wannan yunkuri, ka gane ko, na sai da wannan abubuwan, saboda su a ganin su za a jefa ƙasa a talauci, za a jefa talaka a duhu, kaka na kayi, fatara, rashin aiki.
Wannan In ji gwamnoni.
A fahimta su kenan. Sai aka ce a ku yi haƙuri, ai wannan kuɗin idan aka sama to budget za a zo a yi.
Kasafin.
Ko ku karɓi naku, mu ma mu karɓi namu. To saboda haka gwamnoni sai suka mai da wukarsu.
Sai suka shiru.
To ai watan da za a yi.
Watan, exactly.
Watan da za a yi.
Yanzu dai an yi shiru.
Wannan zancen ai yanzu magana da ta fito, to an gama samun consensus ad An samu fahimtar juna tsakanin ƙungiyar gwamnoni da federal government.
Fahimtar juna. Shin wannan fahimtar junan akwai talaka a cikin fahimtar junan nan?
Shi talaka shi duk irin waɗannan policies ɗin ai sai dai wahalar ta zo kansa, ba dai jin daɗin ba. Ka fuskanta ko? Kaga almisali da federal government ta naɗe kanta da ka sai da irin waɗannan abubuwan waɗanda suke a national asset ne. Ka fuskanta ko? Kamar yanzu almisali ka ɗauka yanzu almisali a Kano State aka taɓa samun wani ciyaman da ifasa cikin kasuwanni, kawai sai dai ka wayi gari kantinka an zo an yi rumfuna. Ka fuskanta ko? Daga lokacin da aka fara haka kuma sai state government ita ma ta koyi wannan. Al misali kowane local government da abin nan a ce yau makaranta an sai da ita.
Wato gwamnatin tarayya an koya mata kenan.
An sai da shi kaza, an sai da shi. Ka fuskanta ko? Wallahi akwai lokacin da kamar wata ɗaya baya na je Abuja, irin wannan green zone ɗin da zaka gani an bar Shukoki a tsakiyar gidaje, zaka ga an bar wajen da zai yi manya-manyan gidaje.
guri mai shukoki.
Abokin tafiya na wani loya, ka gane ko, sai ike ce min, "Barista, da Allah zai ba wa Kanawa a ce ministan Abuja, da an ga inda kantuna za su fito a nan wuraren." To ka fuskanta ko? To ita ma yanzu zaka ga almisali federal government din wannan abubuwan da founding fathers ɗinmu, kakanninmu na da waɗanda suka kakkafa, waɗanda shugabannin ƙasashe na baya, waɗanda a taken Najeriya muke cewa "The labor of our hero past
shall never be in vain", ba zai tafi a banza ba.
Kyakkyawan ayyuka da shugabanninmu na gari suka yi bai kamata ita tafi a tutar babu ba. To kuma bai kamata wannan gwamnatin da bata gina ba kuma ta jagoranci sai da abin da Wanne ta gina?
A ce bata gina ba.
Wanne power station?
An ce suna kan ɗanbar ayyuka da yawa.
Wanne ta gina?
Yanzu gashi an samar da man
Ta gina ɗaya, za ta sai da guda biyar. To Saboda haka mu abin da muke cewa, ka fuskanta ko, a tsaya a ga me zai amfanar da talaka. Saboda haka ƙungiyar ma'aikatar wutar lantarki wacce ake kira da suna National Union of Electricity Employee, ka gane, to su sun fara yanzu barazanar cewa in dai federal government ta ce sai ta yi wannan abu, to za su tabbatar sun tafi yajin aikin daga baki ɗan ƙasar, za su sa ta a duhu, kuma za su yi mobilizing ɗin 'yan Najeriya cewa ga baki ɗayan 'yan Najeriya su fito su Allah wadai, su turje wa wannan ƙoƙarin na abin da zai jefa al'umma a cikin.
Amma za su iya.
To ai ba a nan gizon yake saka ba. Wato wani abubuwan da yawa za a yi yunkuri a ce za a yi, watakila kuma sai a yi wani zancen na bayan fage.
Sai a hana.
Ka fuskanta ko, hankorin da za a yi sai ya zamanto barazanar ta zama damusar takarda, an yi ta a zahiri kuma ba za a iya aiwatarwa ba. Saboda haka jagororinmu su ji tsoron Allah, su tsaya akan abin da zai amfanar da talaka, ba abin da zai cutar da talaka.
To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta barista, abubuwan da yawa. Muna tsaka da wannan honorable, sai muka ga labari na cewa a daidai gabar da ake ƙoƙarin sayar da waɗannan tashoshin wutar lantarkin a zo a sa a kasafin kuɗi. Sai muka ji Buharin kuma dai shugaban ƙasan ya sake rubuta wata zungureriyar wasiƙa ga shugaban majalisar dattawa.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ya amince masa cewa ya ciyo bashin naira miliyan 800,000 da miliyan 19,000 za a saka a kasafin kuɗi a matsayin abin da ake cewa supplementary budget, ƙwarya-ƙwaryar budget da ake yi.
Haka yake. Budget, haka yake.
Ya ce damunar bana ta zo da ambaliyar ruwa, ambaliyar ko ta lalata ƙananan tituna a cikin faɗin Najeriya, za a je a yi faci da kwaskwarima, alamun ce masa ya ci wannan kuɗaɗe, ga kuma can za a sayar da waɗancan abubuwan. Honorable, ya ka kalli wannan abu?
To, na faɗa maka na farko, na faɗa maka daman sha'ani na shekara 23, ka gane, na yadda ake tafi da ƙasar na, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Masifa da bala'i, ina faɗa maka, da rashin martaba ɗan ƙasa, ka gane, da aka yi a shekara 7, yanzu an gangaro shekara 8 na wannan gwamnati, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji kuma wanda baya bacci baya gyangyaɗi, mai rahama ne shi kuma mai jin kai ne, sai dai mu ce Ubangiji Allah ya mana sa kayya, ko ba gane ba, wanda ta yi zuwan zomo.
Honorable, kai kake kallon irin wannan aikin, wasu kuma suna kallon ta yi aikin alheri.
Ina bari ka yi haƙuri, to ai ka bari in dire. Misali da ta yi zuwan zomo, ka gane, za ta zo a guje kuma za ta goma a guje. Shine ta zo ana murna, ko ba gane ba, ana mata addu'a. Yanzu za ta tafi ana murna, ko ba gane ba, ana mata addu'a Allah ya sa a sauka lafiya. Bari in faɗa maka wani abu yanzu misali, ka gane, duk ina faɗa maka gwamnatin ni dai ban ga mashawarci ba, ban ga mataimaki ba, ban ga mutum guda ɗaya tak ba, Allah ka gafarce ni, wanda ya fita zaka, wanda ya tsaya ya ce yau zan kalli Muhammadu Buhari in faɗa mashi gaskiya, yau zan kalli ƙasa ta in kishi, yau zan kalli ƙasa ta in ji tausayin kanta. Yau misali ka tsaya ka saurare ni, to ai ka tsaya ka saurare ni.
Ba ana wani abun ta ƙarƙashin ƙasa ana yi baka sani ba.
Misali yanzu an zo Disamba, a Disamba, ko ba gane ba, wanda a lokacin ake rufe account ɗin gwamnati tarayya baki ɗaya, yanzu a zo a ce za a yi supplementary budget na biliyan 800 da wani abu. Kar ka manta maganar da shugaban ƙasa yake cewa shine na farko akwai ayyuka, ka gane, wanda suka kai kashi 85, ka gane, wanda suka jibanci da madamai da sauransu, ana so a karasa waɗannan ayyuka da irin waɗannan ayyuka, ko ba gane ba, na ruwa da ya zo na ambaliya da sauransu. To na farko abin da nake so ka gane, yaushe aka yi presidential committee suka zagaye ƙasar nan baki ɗaya suka samu wannan alƙaluma? Yaushe aka yi wannan? Na biyun su kuma, yaushe su kuma 'yan majalisa su ma suka zagaya suka samu wannan alƙalumar? Ko kuma yanzu ina nuna maka, ko kuma a yanzu bayan an kawo musu budget din za su fita su oversight function, kowane assessing ina za a tura kuɗin nan, wani ministry za a tura, kuma me za a yi da su.
Akwai titunan ne?
Na farko abin da nake so yan Najeriya su gani kenan. Na biyan su kuma, menene dalilin da zaka je ka ciwo bashi, ka ce zaka ciwo bashi na cikin gida har sama da naira biliyan 800? Inda kishi, kamar yadda nake faɗa maka, ba mai faɗa shugaban ƙasa ya gaskiya, ba mai guiding din shugaban ƙasa, ba mai tunatarwa shugaban ƙasa, kuma dukkan su ba mai kishi.
Ba za a rasa masu yi ta ƙarƙashin ƙasa ba.
Bari faɗa maka, to ai bari faɗa maka wani abu. Ai akwai ministoci, akwai advisors. Misali nake faɗa maka, ita akwai kuma ministan kuɗi. A yau da nake maka zance, mutum ɗaya kuma agency guda ɗaya rak, ka gane, ita ce EFCC. Ka je ka ɗauko Daily Trust ta 16 ga wata na Disamba, peji na 3, ka ga Abdulrashid Bawa ne ya recovering.
Kuɗin da ya samu ya karɓo?
Nawa da ya samo. In ka tattara waɗannan kuɗi sun kai waɗannan kuɗin da za a je a ciwo bashi. Ka je ka ɗauka figure by figure. Na farko akwai kamfani guda ɗaya wanda Abdulrashid Bawa ya karɓo biliyan 200 a hannunsa.
Biliyan 200.
Biliyan 200.
Kaga kaso ɗaya kusan cikin shida ma.
A cikin huɗu dai kaso ɗaya.
Cikin huɗu.
Akwai kamfani wanda Abdulrashid Bawa ya karɓo dala sama da miliyan 300. Akwai kamfani guda ɗaya da Abdulrashid Bawa ya karɓo sama da dala miliyan 126. Duk ka je ka gani.
To ka sani ko bai je hannun gwamnatin tarayya ba kuɗin?
Shine wannan ya karɓo su lakadan, ya kuma saka sa asusu. Akwai wani account poka ake ce mishi. A nan ya zuba kuɗin. Kuma shi ya faɗa, kuma ba zai karya ba. Shi Abdulrashid Bawa. Na biyun su kuma kwanan nan an sai da lasisika guda uku na 5G license.
Na me?
Wata fasaha ce, ko ba gane ba, ta internet, ta connectivity mai saurin gaske wanda Chinese ta kirkiro da shi.
Ta network. Eh.
Kowane lasisi an sai da shi sama da dala miliyan 250. Farko kamfani biyu ne suka saya, da MTN da wani kamfani. Na ukun su kuma kwanan nan.
Ma'aikatar Pantami kenan.
Yes, kwanan nan kuma wannan suka sai guda ɗaya, Airtel ake ce mata ko? To kaga uku. In ka ɗauko wannan kuɗin.
Kuɗaɗe, they are over 800 million US dollars.
Sun haura dala miliyan 800.
Yawa, to ka takwas, su ma ka canja su a official rate akan 450 50, nawa za ka samu?
Nawa za su baka?
Kana zancen almost 400 billion naira. To yanzu akwai dalilin da za a sake jiguka a Najeriya bashi kan bashi?
Biliyan ɗaya a biliyan dala biliyan 400 ko kuwa?
Za ka samu almost biliyan 400.
Dala amma. To naira biliyan 400.
Naira nake faɗa maka, a dala na faɗa maka. Yawwa, a dala, ka gane, ai a dala yanzu suna da almost 800 a dala ko aka ce biya. To saboda haka kaga dalar nan ma bai kamata yanzu a ce misali tana wahala ba, wahala daga wanda zai biya 'ya'yansa makaranta bai kamata a ce tana wahala ba, da wanda zai biya asibiti, wanda yake da abu na gaskiya, genuine abubuwa.
Tana tsada ba.
Ya kamata a ce yanzu dalar nan an ba da ita tunda sun biya lasisin nan ta shigo, ka gane, an shiga da ita banguna, an yi sayan gaskiya biyan gaskiya. To ka ɗauki kawai abu guda biyu, babu dalilin da zaka je ka ciwo bashi, two things ɗin nan. Sannan yanzu ka duba ka gani, tun da ake Najeriya, tun da Allah subhanahu wataala ya halicci Najeriya, ba a taɓa raba kuɗi irin November ɗin nan ba.
Wannan watan na Nuwamba?
Ne abin da aka raba a gwamnatin tarayya, abin da aka raba a gwamnatin tarayya da jihohi da ƙananan hukumar, biliyan 900.
A gwamnatin tarayya? Biliyan 900.
Biliyan 900.
Kusan tiriliyan 1.
Kusan tiriliyan 1, ka gane? Amma yanzu ka je ka ce zaka ciwo bashi, ba kai tunanin a'a bari mu rage wani abu saboda wannan emergency din. Sannan ba ma a nan gizo yake saka ba. Wannan abin da shugaban kasa yake faɗa, in bai sani ba bari mu tuna mishi ya koma, akwai abin da ake ce ecological funds, kuɗi ne da suke ƙarƙashin ofisin FGF. Duk ina waɗannan kuɗaɗen suke?
FGF wa kenan?
Secretary to the Federal Government. Ko kuma Secretary to Federation.
Sakataren gwamnatin tarayya.
Eh, annan kuɗaɗen suke saboda irin wannan emergency ayyuka din. Kuɗi ne a first line charge. Ka gane yadda suke in billions and billions and billions of naira, yadda suke first line charge kuma a first line, yadda National Assembly take, yadda waɗansu agencies na gwamnati suke a first line charge, in aka zo raba arzikin ƙasa sai an fara ware musu wani kaso.
An faɗi nawa ne adadin kuɗin koko? Shine first line charge, wato a ware ma kuɗin ka kai ma.
Shine first line charge a ware. To suna nan, waɗannan kuɗaɗe me ake da su? In ka duba kwanaki akwai, ina zato ko jaridu ne ko 'yan majalisa ne, akwai wanda ya dinga zargi ya fito kwanan nan shi ma yana ina waɗannan kuɗaɗen, an raba kuɗaɗen tsakanin gwamnatin tarayya da jihohi. Duk inda ka je jihohin nan, inda aka ba jihohi su aikan nan, babu ayyukan nan. Ba inda zaka je ka ga aiki na ecological funds ɗin nan. Yanzu kaga da ba a yi watan da su ba, ba maganar wannan ciwo bashi. Sannan akwai waɗansu kuɗaɗe wanda ake ce musu service wide vote, shi ma waɗansu wata randa ce wanda a kasafin kuɗi za ga an ware kuɗi su ma in billions, wanda abubuwa suka taso za a dinga ɗiba ana yin su, ko ba gane ba? Wanda misali ba sa cikin kasafin kuɗi, ana cewa wurin service wide vote, su ma yanzu ana zargi wannan vote ɗin babu ko sisi, ecological fund ɗin nan babu ko sisi.
Ana zargi shi ba.
Yes, to kuma ka je ba inda jihar da zaka je ka nuna ka gani a'a ina aiki da ake na 1 billion naira na wannan ecological fund.
Kwanakin baya ministan kuɗi ta ce Najeriya ba ta buƙatar ta ciyo bashi, akwai kuɗi a Najeriya.
Wannan to ai wannan ruwanta, amma ba matar da ta rusa mana tattalin arziki da ita da MFLA suka ɗora ƙasar jirgin ciwo bashi.
Wannan yana da alaƙa da abin da kake faɗa?
Ai za ka ga yanzu a jiya bashin da CBN ta bayar, yanzu an bada moratorium, ka gane?
Me moratorium?
Bashin yanzu CBN ta ba wa gwamnatin Buhari sama da bashin tiriliyan 20.
Tiriliyan 20.
Eh, yanzu yawa yanzu ya je ya nemi wani abu, ko ba gane ba, wani technical abubuwa wanda yanzu bashin za a ba da moratorium ko shekara 3 ne ina so kafin a fara biya.
Na gida.
Ya shekara 3, sannan za a biya bashin a shekara 40, za a biya CBN, sannan za a bata interest abin da za a bata kaso 9.
Wai CBN da gwamnati ba abu ɗaya ba ne?
Ba abu ɗaya ba ne, ka gane, ba abu ɗaya ba ne. CBN tana zaman kanta ne, ka je ka duba dokar, ga barista nan, ka gane, wanda ina faɗa maka su ba abin da ake cewa irin faɗan ƙarshe ɗin nan, ko ba gane ba, an zo ka san relay.
Amma honorable, eh,
A'a, ina faɗa maka san relay, ka yi gudu a secondary school, ka san 400 meters ne stadium. To an zo the last 100 meters. Saboda haka duk wannan abin da tun da nake a duniya, kuma ba ni fatan Ubangiji ya ɗauki raina an ga wannan masifa da bala'i, a ce ɗan shekara 60, ɗan shekara 65, ɗan shekara 70, ɗan shekara 75, ɗan shekara 80, wai ya tuna tunanin duk abin da ya samu, ko ba gane ba, in billions of naira a Najeriya, wai duk bata ishe shi ba, ka gane, sai kuma a wannan ƙarshen wai za a sake ciwo bashi a ƙara wawashe kuɗin nan, shekara 60, shekara 65, shekara 70, wanda kana gindin rami, kana gindin kabari. Amma wai yau mahukuntan mu wai sai kaga mutum yana ɗiba kuɗi kaman yau ya zo duniyar nan misali, ka gane, kamar yadda Bahaushe ke cewa jini baya maganin kishirwa, wai duk bai kashe mishi kishirwarsa ba.
Shi yasa Farida Waziri ta ce a
Zu wannan take ci a duba kwakwalwar political office, kuma da gaske ta ka ɗebi millions of dollars, ka ɗebi billions of naira, yanzu ka zo ka ce kuma ƙasar ka a diamond sai ka ƙara ta mata bashi na almost 1 trillion, ka gane, wanda na faɗa maka ayyukan nan ma lissafin dokin nan ne da matace da rare a nuna inda ayyukan nan suke mana.
To Allah ya kyauta, Allah ya kyauta.
Kuma ina waɗancan ecological funds? Ai sai shugaban ƙasa ya kafa kwamiti ai ba su bincike, kamar yadda yanzu National Security Advisor ya kafa kwamiti akan barayin man nan, su ma a nemo su, ko ba gane ba?
Yau ma dai kana nufin EFCC da DSS suna da aiki ga gurare
Of course, shi kansa National Security Advisor, waɗannan mutanen wanda aka dinga raba daidai suke sata mana mai, su wane ne? Yan ƙasan nan ne? Yan Turai ne? Wanda kamfanoni ne? Su wane ne? Su ma ya kamata ya sa a damƙe su, a matse su, ko ba gane ba, su fito da kuɗaɗen nan in billions of dollars, saboda abin da suke sata mana on the average duk wata suna sata mafi kankanta $2 billion.
su fito da kuɗin mafi kankanta
Ya faɗa wannan duk wata, kuma wannan ya fito ya $2 billion, wannan ya faɗa, ya sunansa GMD Mele Kyari, kuma babu ƙarya.
duk wata $2 billion sun doshi tiriliyan naira fa.
Ina faɗa maka a shekara shine kasafin kuɗin mu, sun saci over getting to 25 billion US dollars. Su wane ne?
Suna ina? Saboda haka kaga ya kamata
Kuɗin kasafin kuɗin ƙasar wancan kuɗin zai iya yin sa gaba ɗaya.
Of course zai Mun ce babu kuɗi.
Mu kuma mun tafi cewa bashi, mun ce ba kuɗi.
So kaga inda kishi ya kamata ya tsaya cak ne duk waɗannan kuɗaɗen ga wanda Abdulrashid Bawa ya fitar. Sannan kuma in ka duba, in ka koma Office of the Attorney General, akwai kadarori yanzu da aka sasa a kasuwa, su ma nawa za su generating? Sai a tsaya a sai da su, ka gane?
Ga kuɗin wancan tsohuwar ministar.
Ga kuɗin ba ma a zancen ta.
Diezani.
Yanzu in ka duba shi ma kwanan nan a shekarun jiya waccan da ta wuce, za ga yan majalisa wani ya fara raising arms. Akwai mamu wanda aka sata aka kai China da aka sayar da shi a 2015, ina kuɗaɗen suke?
2015.
Yes, saboda haka abubuwa ne na faɗa maka na Najeriya, kullum ina faɗa ba a da kuɗin ba, the more you see Saboda haka sai ka rasa misali, wai Allah na tuba, Allah na tuba, Allah na tuba, wallahi a Mozambique na rasa ma me zan ce.
Shi da aka yi China ba a da kuɗin Ba gwamnati ta fitar da shi ba?
Wallahi Allah na tuba, sai in ce mu 'yan Najeriya da shugabanninmu, ran da Ubangiji zai hisabi, to hisabin ma da za a yi wa shugabanninmu sai an gama hisabi za a zo a yi namu hisabin na musamman.
Bari an je ga barista, ka sha ruwa, honorable. Barista Umar Usman Dan Baito, magana muke ta shugaban kasa Muhammadu Buhari ya ce zai sayar da tashoshin wutar lantarki din can gaba ɗaya dan a saka kuɗin a kasafin kuɗi. A daidai lokacin da ake wannan kuma ya tafi majalisar dattawa yana neman ta amince masa a ciyo bashin naira miliyan 800,000 da miliyan 19,000 dan a yi face-face a titina da ambaliyar ruwa ya lalata a Najeriya. Barista, ya ka kallo wannan batu?
To ka san ita wannan gwamnatin ai dama gwana ce a wajen ɓangaren cin bashi.
Eh, to ai ta ce ba kuɗi a gari.
Tunda inda alƙalama suka nuna kafin yanzu, al misali tun da aka fara demokuraɗiyya, bashin da ta ci ya fi na ragowar gwamnatoci da aka yi ta Obasanjo, ta Malam Umaru Yar Aduwa da ta Jonathan. In ka haɗe su waje ɗaya, wannan gwamnatin ta ci bashi da ifi wannan. Saboda haka wannan abubuwan dan ta ce za ta ƙara ciwo wannan bashin ba abin mamaki ba ne. Tunda 'yan Najeriya dama sun ga cin bashin kala-kala. Kuma idan ba mu manta ba, in aka ci wannan bashin, ka fuskanta a yanzu abin da domestic ake bin bashin Najeriya a cikin gida, Bashin cikin gida banda na
Yau, bashin cikin gida.
Wanda aka ci a bankuna na cikin gida.
waje, ka gane ko, ya kai tiriliyan 22.57. Ka gane ko, da biliyan 7
Ai barista, kyalama yan kan ɗauki tiriliyan 20.
Kuma
Tiriliyan 22.
Ɗauki tiriliyan 22.
Tiriliyan 22. To kaga idan ka tsaya wannan bashin da za a ƙara ci, an ƙara ninkawa Najeriya bashi ne wanda zai kai wannan figures ɗin ya toshi tiriliyan 23.
Na cikin gida kawai.
Domestic abubuwa da ake cin bashi. To idan ka tsaya ka kalla, kamar inda honorable ya ce, akwai kuɗaɗe da yawa, hatta kuɗin da muka yi magana a kansa na stamp duty ɗin nan da aka ce an yi almundahana. Ai abin da i zamanto akwai ittifaki a ƙasa, an tabbatar cewa a ƙasa a wannan kuɗaɗen na stamp duty ɗin da ake abin nan, wanda banda abin da ake cewa Gudaji ya ce akwai tiriliyan 80 da tara da aka ce Najeriya ma ba kuɗin.
Da shida.
Akwai abin da duk bangarori guda biyu sun yadda da akwai wannan kuɗin, shine tiriliyan 20. Ka fuskanta ko?
Kowa yadda akwai.
Eh.
Amma ba san inda suke ba.
Su ake ƙoƙari a yi recovery ko kuma an yi recovery, tunda suna bankuna kuɗaɗen. Wanne ifi sauƙi?
Da ciwo bashi da dawo da wannan.
Ture kaza kwashe kwai.
Kuma wannan Kake buƙata, kuma kana da su a bankunan nan, babu ƙarya, tiriliyan 20 a stamp duty ɗinka, kuma kullum ana cajin ka su.
Ka fuskanta ko? Kuma wannan Kuma wannan power stations da za a sissiyar a zo a hada wai a ce an yi budget da shi, shi ma wannan kuɗin stamp duty din Idan baka buƙatar komai ma.
Zai isa.
Nawa ne kasafin kuɗin? Tiriliyan 23 ne.
Ka fuskanta ko? Baka buƙatar komai in ka ɗebo wancan kuɗin ka zuba shi. To saboda haka
To wai yanzu barista, shikenan Najeriya an za ta kasafin kuɗi kama kama za ta riƙa neman kuɗi. In aka yi wannan aka sai da wayancan, shekara mai zuwa ko me za a siyar?
To ai ni sharrin da ike tunkarowa ba na yanzu ba, ba na yanzu da ake ciki ba. Gobe, jibi, gata, citta tamu ta 'ya'yanmu da jikokinmu da za su so, wallahi duk an sai da ita a siyan bashi. Allah ne kaɗai isan wani mataki Najeriya za ta dosa. Ka fuskanta ko? An jinginar da ƙasar, an ciwo bashi, kuma kuɗin da aka ciwo bashi ba za ka gan shi a ƙasa. An ce ga wai wani abu da zai zo i generating ɗin kuɗi, ya sustaining ɗin
Ya generating da income, ya biya bashin ba.
Ya ci gaba da ya generating ɗin kuɗi, a ce kuma investment aka yi, jari aka sa da zai zamanto kamar bishiya ka shuka da za ta dinga fitan ma da 'ya'yan itatuwa kana ci. Ya zamanto a ce kamar shuka aka da ka gane gaba Najeriya za ta dogara da wannan a biya bashin kuma a fito. A'a, abubuwan da suka fi daraja a ƙasar kuma shi ake hara a ce za a siyar, wanda duk ƙasa a duniya da wannan abubuwan take dogara. Kuma irin wannan privatization ɗin da ake cewa za a yi, ka fuskanta ko, da a ce akwai privatization ɗin da kai talaka za ka dole ma ka yaba masa, kamar lokacin da aka ci sai da abin da ya shafi Nitel, ƙoƙarin da Da suke private individual suka mallaki kamfaninnikan sadarwa wajen yaduwar communication din, availability ɗinsa, da sai gidan wani kake samun waya. Da a ce wutar lantarkin haka za a yi mata, to da sai mu maraba da shi. Ka fuskanta ko? To amma wannan abin ni a fahimta ta abu ne da zai ƙara nukurkusa al'umma. Kuma mu tsoron da muke ji, dan abubuwan da talaka yake hutawa da shi a federal gamma, dama wutar lantarkin ce. Ka fuskanta ko? Mai da kake gani al misali yana daga cikin abubuwan da ake azabtar da talaka da shi. Canjin kuɗi yana daga cikin abubuwan da talaka yake shan wahala, wahalarsa take karuwa. To wallahi ni wannan sharrin sai da abubuwan da talakawa suke amfani da shi, tsoro na, ka gane, komai yana kariya. Tsoro na shine makarantu za su dawo.
Kamar yaya, barista?
Makarantu mana, ba jami'o'i.
Jami'o'i dai za ka ce. Ai da ban ai
Ai shine na gaya ma, shi sharri shuka shi ake, in aka shuka ƙarami, ka gane ko?
ana harasa ai. So mu so mun hauka zubar da miyau. Ko ba gane ba, ai akwai plans dama na zuwa su ma a saka school fees, na zuwa ma a zo a privatizing ɗinsu. Duk wannan tsare-tsare ne, ko ba gane ba, na abin da muke cewa Bretton Woods Institution, su ne IMF da World Bank. Dama duk inda aka yawa ka ciwo bashin su kuma ka samu marasa kishi, ko ba gane ba, wanda aka ba su jagorancin kasa, to haka za su ratattaka ƙasar misali.
In dai ka ci bashin su.
Kuma waɗannan abubuwa ba su taɓa haifo wa ɗabi ido ba, kamar yadda ka ji barista ya faɗa. Yanzu mu kewaye ƙasar, yanzu abin da ake bin mu over 100 billion US dollars bashi a yanzu lakadan, ba ajalan ba.
La haula wala quwwata illa billah.
Sannan na faɗa maka ga na Central Bank wanda take bin mu. To ka je ka duba ka gani, kamar yadda kullum muke faɗa, far and wide, ka ɗauki kudu, arewa, gabas, yamma, ba bashin da aka ciwo, ina faɗa maka, a shekara 7 ɗin nan wanda zai zo biya kansa. Saboda haka duk waɗannan tsari ne na faɗa maka, because duk duniya ba ƙasa wanda Allah ya mata arziki irin Najeriya, ƙasar baƙaƙe. Babu inda Allah ya aje masu basira baƙaƙe irin Najeriya. Saboda haka ya za a yi a haɗu, ko ba gane ba, da mulkin mallaka na cikin gida, yanzu ka samu mulki, ko ba gane ba, yadda za su rugurguza tattalin arzikin ƙasar ka.
Eh na.
Yanzu musifar da muke ciki da bala'in da muke ciki kenan, Muzammil. Yanzu fa ina faɗa maka, mutum ne zai yanke jiki, Muzammil, saboda talauci, ya faɗi jiki ya mutu, hawan jini da shuga ya kasara shi, Muzammil. To yanzu a halin da muke ciki kenan. Saboda haka magana bashi, yanzu mu ba za mu ce kasu ciwo ba. In suka ga dama daga nan kafin su tafi ma su sake ciwo bashi na biliyan 100 ma.
A Allah dai ya kyauta, honorable. Allah ya kyauta.
To ai ni honorable, a ni abin da kike tayin min da hankali, kaga ita dai wannan gwamnatin ai watanni ya rage mata ta tafi.
Eh. Na'am. Na'am.
Ka gane ko? A 2023 budget ai na zata sabuwar gwamnati ce mai shigowa za ta yi budget.
A wai tanadi za a yi mata kar ta zo ba kuma.
To me zai kai me zai kai ki siyar da abin da talakawa suke da shi domin budget ɗin da ba ke zaki aiki da shi ba?
Ai baka gani ba, ai ta riga ta yi ma. Yanzu in ka duba yanzu ba takaddama ake ba, ko ba gani ba?
Takaddaman me?
Magana passing din budget din ba da ce aka wannan week din za a yi ba, yanzu
Eh.
An ɗaga shi, eh.
aka ga sun yi shifting din sa. Saboda me? Abin da yasa aka shifting, saboda har yanzu ba a samu harmonization ba tsakanin ita executive arm da yan majalisa, saboda ana zargi ko suna zargi ko kuma ana zargi da akwai ayyukansu, ka gane, wanda su ba a saka musu ba, ka gane, irin wannan na padding din da sauran.
Fahimtar juna, eh. Fadin da yake nan.
Saboda haka shi sa suka jinginar sai an daidaita shi.
Har sai an yi.
Sai ake cewa wai ya kasa ma reconciling figures din da irreconcilable. Wannan a faɗa Senate President kenan. Amma mu je mu da faɗa maka, wannan is for another day. Mi shifting zuwa abin mu na gaba
To barista.
To saboda haka ni kullum abin da nake cewa, gobe jibi gata citta na 'ya'yanmu da na ita kanta Najeriya amana ce a hannun waɗannan shugabannin, su daina ɗaukar mataki da zai zamanto mataki ne da zai rusa gobenmu ta abin nan.
saboda ba lokaci.
Kuma Allah i shiri shugabannin mai riko da hannunsu zuwa hanya madaidaiciya.
Amin. Honorable, batutuwan namu da yawa. Muna da ƙasa da minti 8 haka. Cikin makon nan da shi ma har ila yau, sai muka ga kotu ta ba da umarni ta hana DSS, hukumar DSS kama shugaban bankin Najeriya, gwamnan bankin Najeriya, an hana a kama shi. Wasu suna cewa akwai abubuwan da ake zargin sa da shi, shi yasa ma DSS suke neman sa. An yi dambarwa akan wannan batu, ana zargin shi Emefiele ga abin da ya ga abin da ya, amma ya garzaya kotu, kotu ta hana DSS ta kama shi. DSS sun so su tsare shi, su riƙe shi, su bincike shi.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwa a kansa da suke zargi. Ka kallo wannan labari?
To Ubangiji subhanahu ta'ala, zan karewa wannan shi shugaban DSS addu'a, Ubangiji Allah ya sa shi Bichi ya gama da duniya lafiya.
Amin suma.
Na biyun su ina mishi addu'a ya aje tsoro, ko ba gane ba, kai ji tsoron kowa sai Allah. Shekarunsa ya kai, kai ji tsoron kowa. Kuma misali yana zaune aka zo aka bashi aikin nan ba tare da ya je yayi lobbying ba, ya san Allah shine mai yi, Allah shine mai hanawa. Saboda haka ya saka kasarsa a gaba, ya saka dan kasarsa a gaba. Wannan mutum ina faɗa maka Emefiele, tsakaninmu da wannan gwamna sai dai sa ya kayya, ina faɗa maka, ta duniya da lakira, ko ba gane ba, da kuma makarraban gwamnati da na gindin gwamnatin wanda suka ɗaure Emefiele gindi. Kullum ina Faɗa maka Muzammil, ba inda ake rugurguza tattalin arzikin ƙasar Najeriya. Farko ina faɗa maka Central Bank da Commercial Banks. Na biyun su kullum ina faɗa maka NNPC da oil marketers. Kana gani abin da dai buci ya musu. Yanzu kana gani man ya fara sauƙi. Allah kuma shi ma ya ji kan wannan, kuma ya yunkuro, kuma ya tabbatar abin da yake so ya tabbatar shine NSA shi Monguno. Yanzu in ka duba dan wannan hargagin da aka yi, yanzu oil production ɗinmu daga 900,000 a wannan watan mun kai ganga 1.6 million barrels.
An samu wajen 700,000 ta ƙaru.
Ganga wanda ake sacewa ta dawo.
Ta dawo.
Ta dawo. Shi ne kaga sun samu wancan kuɗin biliyan 900.
To.
Yanzu mun kai 1.6 billion To yawwa, za ka sani Muzammil, kamar yadda muka faɗa shekara 7 da gangan ana sane mutanen PC, ko ba gane ba, tabbar mutane da barayin zaune da na tsaye da na turawa da na gida, kuma kamar yadda na faɗa maka an san su suke ta satan man nan.
Duka bai fi wata ɗaya ba.
Sannan zargi wanda ake wa Emefiele shine maganar shi ma yana financing din terrorism.
Ta'addanci.
Haka aka ce.
Zargi aka yi.
Yawwa.
Jaridu ne suka
Sannan misali, ciki da gaskiya ai wuka ba ta huda shi. In kana da gaskiya zo mana, me kake tsoro? Ana zargin ka da kaza, ka zo abin da ake cewa public court, abin da aka zarge ni ƙarya ne, ku fito gani ga ku face to face, mano a mano, ku DSS a me kuke zargi na, ya ba da ansa. Dan me zai gudu, ko ba gane ba, ya laɓe?
A ba guduwa ya ba.
Guduwa yi.
Ya raka shugaban ƙasa ne ƙasar waje.
A'a, ai misali yanzu da ake cewa ya zo majalisa, ai laɓe yayi cewa bai da lafiya, ba zai samu damar zuwa ba. Shi ma ya tafi waje da kowa yake zuwa waje, wai ana duba lafiyarsa. Kuma ba ƙaramin zargi ba ne. Kuma na yi mamaki, ko ba gane ba, wani alkali ne zai ba da wannan stay of, me kuke ce mata ne wannan hana, ya sunanta ne, barista, a kotu?
Restraining order.
Yawa, ya za ka ba da restraining order mutumin da ake cajin sa a magana ta'addanci ake zargin sa, ka gane? Sannan abin da zai baka kunya da abin da zai baka mamaki, ko ba gane ba, da maganar Obafemi Awolowo da yake cewa yan arewa makwaɗeta ne, ku ba su tsaba za su bi suna tsazzaga. Wai ka duba yanzu, wai kungiyoyi ne yan arewa, ko ba gane ba, wai suke bi suna cewa wai ka a kama Emefiele, kar a bar DSS te kaza. Kuma DSS ma kana ji ko bata je kotu ba, tana da damar kama Emefiele. Kuma ina faɗa maka ba ma Emefiele ba, har NNPC ina faɗa maka, na rantse maka da Allah, in aka dira NNPC, wannan magana da muke yi zai zama tarihi, ba sai an je an ciwo bashin ko sisi ba. Irin da gurguza tattalin arzikin ƙasa da mutanen NNPC da suke da makarraban su, ina faɗa maka su ma DSS ya kamata su yi mata daren mikiya tare da EFCC. Saboda haka wannan abu ina babu ci, babu gudu, babu ja da baya, kuma babu wani tsoro. Ku fitar duk jaridun duniyar nan, ku fito ku karanto charges ɗin na yanzu mutanen arewa nawa aka yi ne akan magana ta'addanci, ko ana zargin su ko kuɗaɗe sun biyo ta account su, har yanzu iyalansu ba san halin da suke ciki ba. Kuma yadda suke da right, haka Emefiele yake da right, bai wuce kowa ba.
Yadda yake da right haka suke
Suke da dama, kuma bai da immunity. Su ma ba su da immunity.
Shi ba gwamna ba ne, ba shugaban
Yawwa, kuma ka san akwai na ƙarshen nan mamamu mai Herald, har yanzu shi ma yana can a wurin su. Saboda haka babu dalili bici, kar ka gudu, kar ka ja da baya. Kuma barin faɗa maka wace irin ƙasa ce wanda kake da wannan zarzar. Yanzu ga gudajiya maka na stamp duty, yanzu ga wannan, a ce yau shugaban ƙasa ya bar wannan mutum 24 hours yana kan kujerarsa. Sarkin Kano fa ina faɗa maka wasiƙa kawai ya rubuta shugaban ƙasa telikin na cewa ga waccan, ko ba gane ba, Diezani ta sai da man ƙasar nan, ba ta da kuɗin nan ba, ba fa rugurguza tattalin arzikin mai ba, ba cin amana ƙasa ba. Shugaban ƙasa ce ba kujerarka. Amma ga wannan na faɗa maka duk gabar da ka sani na rusa tattalin arzikin nan a yau su suka kai dalar nan 850, ya kori NBDC, ko ba gane ba, dan baki ɗaya su haɗe dalar nan, ka gane, yau ga ta 850. Amma wai a ce yau mutumin yana kan kujerarsa. Kullum ina maka example da shugaban babban gwamnatin Egypt wanda na faɗa maka wata 4 5 baya, karyewa ce kawai kwabo 3.
Da kwabo 3.
Da kwabo 3 kawai ya ce shugaban ƙasa.
Ba naira 300 ba.
Ba naira 300 ba.
Kwabo 3.
Ba naira 3 ba.
Bai kai naira 1 ba.
Ba naira 3 ba, 30 kobo.
Mu kuma naira 800 ta kai.
Mu naira 850. Ya ce shugaban ƙasa ga aikin ka na gaza, ba zan iya ba. Shugaban ƙasa ce ban gaji da aikin ka ba.
Ya burge shi kenan.
Yau ka zo ka zama mai bani shawara a ɓangaren tattalin arziki. Yau kana gani Brazilian coach ne kawai, ba ma fa a wasa aka fitar da su ba, a penalty ya ce na gaza. Coach ne fa, wasa ne fa.
Duk inda aka je penalty ƙarfi ya zo ɗaya.
Yawa, ƙarfi ya zo ɗaya, ba fa abin nan ba ne, ba fa rayuwar da ta shafi mutum miliyan 200 ba.
Ƙwallon ƙafa ce kawai.
Yawa, amma ya ce ga aikin kuna. Amma mutumin nan duk abin da ka sani akwai abin da ake ce worthy allegations against mutumin nan, amma yanzu yana kan kujerarsa. Sannan ka zo ka duba wai wanda aka zo a clearing ɗinsu mutum biyu, wanda kullum ina faɗa maka gwamnonin Central Bank ɗin nan ba su ba, suna zuwa Senate, wai Senate ta ce wai take bo take clearing ɗinsu. Amma kana gani da aka kira ta jiya gaban majalisa ko shekaran jiya ne, take cewa ake mata tambayoyi ba ta san ma takardar adadin kuɗin da aka buga ba.
Ita mataimakiyar gwamnan banki.
Ka duba irin wannan.
Ta bayyana majalisa, aka tambaye ta kuɗin nan sababbi da aka buga sun yi karanci.
Sun yi karanci.
Nawa aka buga?
Nawa aka buga?
Ta ce bata san adadin su ba.
Bata san adadin su ba. To kaga irin wannan baki ɗaya shugaban ƙasa.
Mataimakiya bata sani ba, wai zai sani?
To ka gani, kuma ita ce financial stability.
Mai kula da daidaiton kuɗin da kawo daidaito.
Yawwa, ya kamata a ce baki ɗaya management ɗin CBN shugaban ƙasa ya kore su washe gari. Ina faɗa maka dukkan su ya kamata, saboda ban san aikin su ba, kuma ba sa aikin ma daman ba kuma aikin suka zo yi ba. Abin da suka zo yi su tara abin duniya kuma sun tara. Ina faɗa maka Muzammil, kaga abin da ya kamata kenan a kore su misali, amma ba a kore su ba Muzammil. Amma wai kaji yanzu suna nan kuma za ta shiga da aikin ta, kuma an ce tikebo. Yanzu in ka je bankuna Muzammil, duk inda ka je ba wanda zai baka sabon.
Sabon kuɗi.
Allah An ce wani ya je ya ciri 100,000, an sa mai ƙwaya ɗaya a ciki.
Ka je kuma ka gani. Ka rubuta Ina faɗa maka, to yau mutumin da aka ce 9 ga wata next month za a daina karɓar tsofaffin kuɗi, ya kamata a ce duk inda ka je a yau ka ba da Sababbi za a baka.
Sababbi ne. To ai ga wata sanarwa, honorable, ta fito, baka ganta ba? An ce akwai fake a ciki, har gwamnati tana ba da shawara ga yadda ake gane fake.
To wannan kuma To ai daman, ai misali, ai daman da gangan suka yi dan ai faking ɗin.
Gwamnan banki. A honorable, ba ka faɗa haka ba.
Haka ne mana.
A ba ka faɗa haka ba, zargi ne wannan.
Security features ka kawo misali.
To ai baka samu kuɗin ba, bare ka gani.
To ai ina faɗa maka, whatever dai, yanzu dai na faɗa maka a jiya. Throughout this week na ba da checks ba ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, na je over the counter, ba a ba da hayyan sabon kuɗin ba naira ɗaya.
To Allah ya kyauta.
Kuma 9 ga wata.
Sai ka bar kuɗin ka a banki ka daina cirewa.
Ka gane wani abu, ai dole ka ci abinci, dole ka transaction. Abin da nake nuna maka, wannan tsari, ka gane, na buga sabon kuɗi da canjin sabon kuɗi, wato wannan policy baki ɗaya is a total failure.
Allah ya kyauta.
Kamar yadda na faɗa maka, wancan cashless policy din da suke so su kawo yake so zama total failure.
Honorable, ka cinye minti 8 ɗin. Eh, ka cinye minti 8 ɗin. Sai dai mu miƙa barista, kai ma me zaka ce akan wannan batu?
To idan ka tsaya kai la'akari, kafin yanzu mai girma shugaban ƙasa a shekara ta 2012, sannan yana ɗan takarar shugaban ƙasa, akwai wata magana da ita ba cewa federal government is the biggest Boko Haram.
Na'am. To.
Cewa ita gwamnatin tarayya ita ce babbar 'yan Boko Haram. Akwai wata online newspaper mai suna africa.com ta buga wannan labarin da ifito ran 15 ga watan Mai 2012. Ka fuskanta ko? Federal government ita ce gwamnatin tarayya. Ba za ka zarge ta ka ce directly ita take zuwa take ɗaukar nauyin 'yan ta'adda ba har a wancan lokacin, sai dai a samu wasu gurɓatattu a cikin ma'aikatanta da za da za su ci ribar abun ko sakaci.
A ciki. Ko a zarge ta da sakaci.
Ina tunanin abin da mai girma shugaban ƙasa ike faɗa a wancan lokacin. Kuma idan ka tsaya a dukkan jami'an tsaro, ka fuskanta DSS su ne suke amfani da highest level of intelligence, wajen bin kwakwafi, ka gane ko, wajen gano masu kulla makarkashiya da almundahanar yadda ake, ka gane ko,
Wato aiki da basira da hikima.
Ta'addanci da rusa tattalin arzikin ƙasa.
ta'addanci da rusa tattalin arzikin ƙasa. Shi yasa wasu masu makarin magana na Larabawa suke cewa iza qala al-hizamu fasadduquha fa innal qawla ma qala al-hizamu. In hizamu masani akan abu ya faɗa abu, to duk abin da ya faɗa ka gasgata shi, saboda magana ta gaskiya ita ce maganar da masanin nan ya faɗa. Yau DSS da suke bin saƙo, lungu, kwakwafi su gano 'yan ta'adda, su suka fito da zargi. Kuma wannan kotun da suka je, su DSS ganin cewa kusancin Emefiele da shugaban ƙasa, kusancinsa da shugaban ƙasa, sai suka tafi kotu domin kotu ta ba su oda cewa su kama shi.
Ta kama shi.
Ai ba shi ya je ma neman kariya a kotu ba, su suka je neman kotu ta sahale musu kar su kama shi da kansu, wani taimako izo daga sama a ce an hana su yin aikin su.
Ba shi ba ne ya je, ƙwarai.
To shi sai president din Federal High Court, Justice Tsoho, yake cewa ai ba su bambanta mar cewa kawai suna son su kama Emefiele, kuma ba su bambanta masa cewa Emefiele nan ba su samar federal shine gwamnan babban banki ba, saboda haka sun ɓoye mar wani abu a kodin shi Justice Tsoho. Sannan kuma abu na gaba, cewa ba su kawo mar cikakkun bayanai da za su nuna cewa Emefiele shi yake ɗaukar nauyin ta'addanci a Najeriya ba. To amma
Yana ɗaukar nau'in ta'addanci da
ka gane ko? To saboda haka, amma su DSS, ka fuskanta ko, suna shan addu'a da yabo daga manya-manyan 'yan Najeriya da masu rajin yaƙi da harkar terrorism, ta'addanci. Kamar yanzu akwai wata Center for Security and Terrorism Prevention, wata cibiya da take kula da harkar harkar tsaro da yaƙi da hana ta'addanci a Najeriya.
Ta'addanci.
Ka gane ko, sun yi jinjina ga hukumar DSS, sun ce DSS Allah ya ƙara musu ƙwarin gwiwa a abin da suka bayyana cewa DSS sun nuna professionalism ɗinsu, Ƙwarewa ta inda suka gano kuma suka shafawa shi Emefiele bakin fenti cewa yana da hannu dumu-dumu.
Ƙwarewa. Suka shafa masa baƙin ko suka fito da wani abu?
A'a, suka sha
Suka faɗi gaskiya da ba bakin
ai indictment shine a zo maimakon a ce abin nan, a ce wani tukutun da guda yana da laifi, yana da laifi, suka ce to Allah isaka wa DSS da alheri. Wannan maganar da nake gaya ma ta fito a jaridar Vanguard ta ranar 20 ga wannan watan da muke ciki na Disamba da muke ciki.
Watan Disamba.
To idan ka tsaya kai la'akari, ka fuskanta Ko ya kamata Emefiele ɗin nan, kowaye shi, komai gatansa, komai kusancinsa da shugaban kasa, komai taimakon da yake yi wa tattalin arzikin Najeriya, ka gane ko, a ɗauka ma komai ma da yake yi, a ce yanzu honorable A ce yanzu baya kujerarsa, kuma bai kamata a ce shugaban kasa da ofis ɗin shugaban kasa, kamar inda muka faɗa a satin da ya wuce cewa an zarge shi, gudaji ya zarge shi, ba zai fito ya kare kansa ba, a ce wai shugaban kasa ne zai dinga kare shi, saboda ka gane karewar Garba Shehu, ai da bakin shugaban kasa yake magana.
Uzuri. Shugaban kasa ya kare shi ne?
Ka gane ko? Emefiele bai ce komai akan wannan zargin ba. Waye Emefiele nan? Emefiele, ni zan faɗa, polisin da Central Bank ta zo da shi akan kasuwannin bayan fage na canjin kuɗi, NDBC, mutanenmu da suke Wafa, mutanenmu da suke Mutanenmu da suke masallaci na Abuja da Murtala, ai duk yan arewa suke yi.
DBC in general ma.
Ka gane ko? Yana zuwa aka ce an daina ba da kuɗin nan, arewa su kutan aka karya. Ba za ka je ka tarar da iyamuri ko bai rabe yana wannan ba. To menene amfanin sa a wannan gwamnatin? Kuma gashi yanzu uwa uba DSS ta ce shi yake ɗaukar nauyin ta'addanci.
Tana zargin sa, za ta bincike.
Ai haka ta indicting ɗinsa, har ta je kotu, tana neman kotu ta abun nan. Ai ba ni na faɗa ba. Ka gane ko? To ai bai kamata a ce ya ci gaba. Su fa abin da suka ce kaga nema fa suke ma a ba su oda su je su garkame shi.
Yayi sakan ɗaya akan
Su bincike shi.
Su garkame shi sai sun gama bincike.
Sun gama Kamar yadda aka yi mamu na faɗa maka.
Ka gane ina Ka gane ina amfanin mutumin da ake tunanin cewa komai gaskiyarka, komai amanarka, aka ce ana zargin kai kake ɗaukar nauyin abin da ake salwantar da rayukan 'yan Najeriya. To ya kamata a ga mutumin nan a gaban shari'a, ya kamata a gan shi yana zuwa kotu a cikin sarƙoƙi. Ka fuskanta ko? Menene shi da za a ce ana bashi wannan gata? To saboda haka DSS Bichi, Allah ya saka ma da alkhairi.
Summa amin.
Allah ya ƙara ma lafiya. Kuma wannan namijin aiki da kai akan masu ɓoye fetur suke jefa rayuwar al'umma a talaka, dan Allah ka ƙara haska fitilarka a Kano. Kuma ba shi Bichi ba kadai, akwai hukuma ta anti corruption, a public complaint.
Ai
Ina zuwa, honorable, kan manta point din. Akwai public complaint and anti corruption, Muhuyi Magaji. Ka gane, ni ban taba ganin sa fuska da fuska mun haɗu ba, amma ni zan ce Allah ijikinsa ko bai mutu ba, saboda ya yi ƙoƙari. Akwai lokacin da izo idin ga afkawa gidajen mai da suke ɓoye wannan abu nan. To wannan challenge ne ga shugabancin ita hukumar anti corruption, ita ma yanzu a ga kwanjinta. Ka fuskanta ko?
A nan Kano ana ɓoye mai.
A nan Kano a gidajen mai nawa ne?
Me suke yi?
Ai in za a yi sami fuel scarcity a ko ina a Najeriya banda Kano. Ka fuskanta ko? To ita ma hukumar anti corruption, ka gane ko, ya kamata mu ga motsin ta, kamar inda muka ce ya kamata mu ga motsin EFCC.
Kana zargin anti corruption ta Kano ba ta motsi?
Ni a'a, ba wai ba ta motsi ba, tana ƙoƙarin aikin ta, amma a ɓangaren mai, kamar inda aka dinga zuwa ana balla gidan mai, in kana da mai a gidan mai shikenan, da jami'an su a dinga kiran talakawa, ana zuwa ana siyan musu a farashin gwamnati.
Ta abin da mu yi? Kowa ya zo sha. An ce haƙƙin mutum ne, bai kamata ba. Barista, kai ma lauya ne.
Ya haƙƙin mutum?
Haƙƙinsa ne ba.
Mutum ya dinga zalunta al'umma?
Barista.
Wa a ina aka ce aka ga official price da gwamnati ta sa?
Ai, barista, Barin ƙara ka da ilimi. Ai babban wanda ya kamata shi ma a kamo, wanda ya kamata a garkame, shine GMD na NNPC. Ko ba gane ba? Su suke ba da man nan, su suke ba wa Allah ya maka albarka.
Shi kuma me yayi, honorable?
Ai su suke ba wa depot depot, wanda suke depot depot ɗin nan, rumbun ajiya mai nan, su suke sayarwa da marketers akan mai naira 240.
Wallahi mun cinye lokacin mu.
Bayan NNPC ta ba su 146. To shikenan, In mai in lokaci ya wuce, Allah ya kai mu wani sati.
Har mun shiga lokacin dala.
Ni honorable, kira da nake yi ga shi shugaban hukumar anti-corruption. Lawyer ne zakakuri, kuma akwai tunanin ayyuka yi musu yawa, amma in sun manta da wannan zaluncin da ake yi wa talaka a kasuwan man fetur, dan Allah dan Annabi, Barista Balarabe Mahmud jajirtacce ne shi ma akan aikinsa, is standing up to his responsibility, tabbatar cewa waɗannan da suke ɓoye mai, ko dai a balla gidajensu a zo su siyar wa talakawa akan farashin
Harkar mai. Ya tsaya akan nauyinsa da aka bashi.
Ai baka gane ba.
gwamnati, ko su kuma a kama su for economic sabotage.
Ai baka sani ba. Ai ba Ai wannan karan, barista, ai ba ɓoye ake ba. Ko yanzu da zan tuwo na a 300 na sha, ai ba sa ɓoyewa. Abin da yasa suna, bari ka ji mana, ba irin wancan tsarin ba ne na lokacin A'a, ba canza salo suka ba.
Sun canza salo kenan?
A gidan mai ni ma 300 na siya jiya.
A'a, Abin da nake so shi ya kasa ganewa. Kana da evidence ɗinka, na biya ɗan baito, na so mai a ɗari
Wato DSS za su iya zuwa su binciko record.
Gashi nan. Ai shi sa nake ce maka mun na so mai na a 240.
Ga yadda ka siyo.
Na biya kuɗin mota kaza. Ba yadda za a yi shi sa suka kasa komi ai. Saboda ita NNPC wanda za su tafi, ko ba gane ba, downstream ko DPR a da, yanzu Downstream Regulatory Agency, sun kasa komi saboda me? They are in active connivance.
Wato abin da wanda yake faɗa, DSS ta je inda ake siyo man ta ga kowanne a nawa aka siyar masa da record.
Nawa aka siyar mishi da To.
An siyar maka a 140. Ka yi dakonsa naira 20.
Ka yi dakonsa kaza.
160.
Misali ko Me yasa kake sayar da shi?
Me yasa kake sayar da shi 300? A buɗe a raba talaka.
Yawwa, a buɗe a raba talaka.
Allah ya sa DSS sun ji mu ko za su yi wannan aiki.
Ka gane? Amma ina faɗa maka, in ka je ina
Anti-corruption ma haka.
Anti-corruption.
faɗa maka yanzu in suka ɗauki bincike kawai na wata 12, na rantse maka da Allah, duk waɗannan depot depot.
Din wanda muke ce musu Dapman, za ga ba su ya
To Allah ya kyauta. Bai sauro, honorable, anan za mu tsaya. Ina neman afuwa, barista. Allah mai da kai gida lafiya.
Amin saboda girma.
Honorable, Allah mai da kai gida lafiya. Akwai bakon mu Kabirin Garu da ke Lima, Allah mai da shi gida lafiya ƙwarai da gaske. Muna godiya. A madadin barista Umar Usman Dan Baito, honorable Amanallah da kuma Dr. Abdulsalam Muhammad Kani da Kwamar Bello Basi Fagge, Abba Haruna Idris yake tace wannan sauti ya zo gare ku. Muzammil Ibrahim ya kasa nake cewa wassalamu alaikum.